Labari da ɗumi-ɗumi. A cikin 'yan kwanakin nan ne dai tsegunguma ya yi yawa na manyan mutane da ƙanana, talaka da mai kuɗi a social media. Ta kowace kafa ta sada zumunta za ka iya jin yadda mutane ke faɗin albarkacin bakinsu dangane da yadda aka mai da dokokin Najeriya a matsayin abin wasa. Shi ma babban fasto ɗin nan, wato Fasto Tunde Bakare, ya yi magana zazzafa dangane da yadda ya ce shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da saninsa kuma a zamaninsa ne majalisoshin namu na Najeriya suka zama wurin wadaƙa da yin yanda aka so. Ga dai abin da yake faɗa daga bakinsa, ko da yake a cikin Turanci ne.
Nigerian National Assembly has become a haven for legislative rascality. Mr. President, it's under your watch that the National Assembly has become an extension of the executive, grossly violating the principles of separation of powers and rubber stamping the whims and caprices of your office, all while singing the international anthem of sycophants, "On Your Mandate We Shall Stand." Mr. President, thanks to your political machinations, Nigeria is now bedeviled by a captured National Assembly, the most ineffective in its checks and balances role since the start of the Fourth Republic.